أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1436 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 7, shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan abin inda muka tsaya a darasinmu na biyu mai taken fasadi da mata suke yi a gidan biki guda 30. Jiya mun ambaci guda uku, ina jin muka ambata ko? Yau za mu tashi kan na huɗu. Abubuwa ne guda 30 wadda mata suke yi na barna a gidajen biki, saboda an ce wai mata iyayen biki, wai haka ake faɗa, mata iyayen biki. Duk inda aka nemi biki aka same ku, to sai dai a yi fatiya. To ya kamata a yi muku seti, a muku gyara dangane da gidajen biki da kuke zuwa da kurakurai da kuke aikatawa. Abu na huɗu wanda shi ma na fara magana a kansa, wato shine sanya ko irin zubar da kuɗi ɗin nan da ake yi na kari. Ana kiɗa, ana rawa, ana yin kari, ana kari ake cewa, ko ana watsa mutum kuɗi, ko a watsa amarya, ko a watsa wa miji, ko na makamancin wannan. Abin da nake so ku fahimta, taimakon miji ko taimakon amarya wannan ba laifi ba ne don an taimaka wa miji ko an taimaka wa amarya, amma a yi shi ta hanyar alfahari, a yi shi ta hanyar nuna isa, a yi shi ta hanyar nuna ai ana da kuɗi, ana zubar da kuɗi, ana taka kuɗi, ana share kuɗi da manjagara. Wannan ya saba wa shari'a, wannan ya zama almubazzaranci. Kuma Ƙur'ani ya faɗa cewa wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kada a yi almubazzaranci, dan masu almubazzaranci abokanan shaidan ne. So ya ke yar uwa, da wannan kuɗi da zaki je kina yi na kari, na farko dai akwai riya a ciki, ba dan Allah ake ba galiban. Da wannan kuɗi da zaki je ki bayar, ai gwanda ki haɗa kuɗin, idan an gama biki ki je ki samu amarya ki bata, ki ce ga gudunmuwata, ko ki samu miji ki bashi ki ce ga gudunmuwata. Amma ba wai ki zo wai a gaban mutane kina kaɗa kuɗi kina zubarwa kuma ki tsammanin Allah zai baki lada ba. Allah bai zai ba da lada akan wannan ba, tunda ba dan shi aka yi ba. An yi ne dan a gani, dan a nuna wa duniya akwai kuɗi, dan a nuna wa duniya akwai wadata. Kuma Allah baya ba da sakayya akan aikin da duk aka yi shi ba don shi ba, tabaraka wa ta'ala. Allah raba mu da aikin banza. Abu na biyar shine ƙulla alaƙa da abokanan banza a gidan biki. Da yawa mata matan kirki ne wasu, amma da zarar mai gidanta ya bata dama tana zuwa gidan biki, gidan yini, sai ta je ta koyo ko ta ƙullo alaƙa da matan banza, matan da suke ba na kirki ba. Idan da tana yi wa mijinta ladabi da biyayya, to yanzu sai kiga tana fanɗare masa, tunda ta je ta yi ƙulla alaƙa da mai fanɗara wa mijinta. Idan da tana kawo wa mijinta abinci akan kari akan lokaci, sai kiga ta daina ta dalilin zuwanta gidan biki, gidan yini, saboda wata abokiyarta ta koya mata cewa ai mazan yanzu ba 'ya'yan goyo ba ne, ai namiji in ya miki ki masa kawai. Yawwa, ko daga abinci ma idan ya miki laifi ki zo ki ajiye shi ya ta jira, yana jiran abinci ki ƙi ki kawo masa, ki ce baki gama ba, in ya gaggawa ya je ya siyo a waje. Duka mata ne suke koya wa 'yan uwansu mata irin waɗannan ɗabi'u na asha, ɗabi'u na abin ƙi wanda bai kamata ku rinƙa yi ba. So ya ku iyayena mata kenan a nan do Allah, idan an je gidan biki a daina ƙulla alaƙa da ƙawayen banza. Yanzu wata bata iya zuwa gidan boka ba, amma ta dalilin zuwa gidan biki ta haɗu da ƙawarta da ta ɗanɗana daɗin zuwa wajen boka ita a wajenta. Ta ce mata a'a, aikin yi kuskure, ki zauna haka kawai, mazan yanzu ba a zama haka kawai, ba a je aka kafe su ba. Wai yanzu wai mu maza, wai matanmu wai kafe mu za su yi.
Wai kafewa, wai ai kyan namiji ki kafe shi, in kin kafe shi sai yanda kika yi da shi. To waye mai kafarwa? Malami boka shine mai kafarwa. To wannan ba daidai ba ne. Ba wani bokan da ya isa ya kafe miji, wallahi. Allah ne yake kafe miji. Ki nemi kafewar miji a wajen Allah. Ki kafe mijinki da addu'a, ki kafe mijinki da yawan yi masa biyayya da da'a, ki saye zuciyar mijinki da yin abin da ya umarce ki da kuma nisanta abin da ya hana ki. Da haka ake samun mallakar miji, ya ku iyayena mata. To wata tana koyan zuwa gidan boka ne daga fara zuwa gidan yini, don a can za ta samu ƙawayenta da za su koya mata. Gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa duk wanda ya ɗaga ƙafa sai je gidan boka. Ku ji da kyau iyayena mata, don ku ne bokaye suke ciniki a wajen ku. Duk cinikin boka ya ƙare a hannun mata. Ba kwa iya zama haka sai kun hada da bokaye. To manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce, duk mutumin da ya ɗaga ƙafa ya je gidan boka, sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba, hadisin Muslim. Duk kuma wanda ya je gidan boka ya gaskata bokan nan akan abin da ya gaya masa, to insha Allah ta'ala ya kafirce wa abin da Allah ya saukar annabi Muhammadu gaba ɗaya. Iya butulci kenan a ce ka kafirce wa abin da Allah ya turo manzon Allah, shine Alƙur'ani. So ku ji tsoron Allah, kada ku rinka koyan munanan ɗabi'u ta dalilin zuwa gidan yini. Bayi da kyau, kuma ana cutar da miji, musamman 'yan mata masu ƙananan shekaru wanda ba su goge akan harkar rayuwar aure ba. Da ta je ƙawarta ta yi mata bayani, ta yi mata bayani, ta mata famfo, shikenan sai kiga ta riga ta gama ɗiban iska, kuma mijin shi a kansa za a sace. Allah Ubangiji ya gyara halinmu, ya gyara mana ɗabi'unmu. Daga cikin munanan ɗabi'u da mata suke koyowa a gidan yini, yana da alaƙa da abin da na faɗa na shida kenan. Akwai matan da suke koyo rawa, rawa sosai a gidan yini take koya. Da bata iya ba, amma yanzu tana zuwa gidan yini, a can take koyowa. Barna ce wannan. A'udhu billah, matar aure da rawa, da 'ya'ya da jikoki kina tiƙar rawa. Wannan wani abu ne munkari. Ki ƙara ma da koyon waƙa, wata a can ma za ta koya, bayan wanda take kunnawa a rediyo, a can shi ma za ta koya, saboda an kawo masu yi ɗin suna nan suna ta yi, tana gani. Wannan yana cikin albala'ul a'azam, babban bala'i kenan da mata suke zuwa su koyo ta dalilin zuwa gidansu, wato gidajen yini ɗin nan, da kuma koyo gulma, gulma ta masifa. Wata za ki ga da tana da ɗan kamewa, zamanta gidan mijinta ya yi mata tarbiyya islamiyya, ba ta magana wani, ba ta yi da wani, ba ta magana kishiyarta, ba ta maganar surukinta. Amma yanzu tunda mai gidanta ya ba ta dama tana zuwa gidan yini, gidan biki, to shikenan kuma ta samu daman abin da za ta je ta koyo gulma, gulma tsiya ta fitar hankali. Kin ga wannan zuwa gidan yini bai mata alheri ba. Kiga mai gida yana magana yana cewa da wallahi wance na san ki da shiru shiru, ba ki da magana, ba ki da gulma, amma ya aka yi kika koyo? Ashe associating da take yi, haɗuwa da take yi da ƙawayenta, ta ga an zauna ana ta toyawa ana kwashewa a gidan yini, ana ta toyawa ana kwashewa, ana cinyewa, cin naman mutane a gidan yini. Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya rinka cin naman sashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Yanzu dan Allah ku ɗayan ku yana so ya ci naman ɗan uwansa yana matacce? A ce ga ɗan uwanki ya mutu ko ‘yar uwanki ta mutu tana kwance, ki ɗauki wuƙa ki yanki namanta kina ci ɗanye, za ki iya? To daidai yake fa da yi da wata. Duk wacce kika kafa kika sa kaset ɗinta ba ta nan, kike zancenta ba ta nan, kike sukanta ba ta nan, kike maganarta ba ta nan, daidai yake da kin ɗauki ɗanyen namanta kina ci.
Qur'ani ya ce yanzu ɗayan ku zai iya yin wannan mummunan abu marar daɗi. So ku nisanci wannan, kada ku koyi wannan a gidan yini, ya ku iyaye na mata. Abu na bakwai da mata suke koyowa ta dalilin zuwa gidan yini, barna da suke yi, kallon fima-fimai na barna, fima-fimai almudammiratu lil akhlaqi wal qiyam al islamiyya, kallon kasa-kasai da fima-fimai da suke rugurguza ɗabi'u da karantarwa na musulunci masu daraja. Don akwai gidan yinin da za ki gani yana daga cikin wai entertainment, wai ajiyar da baƙi daɗi a gidan biki, sai a nemo kasussuka na tsiya, a yi kiɗa, a yi rawa, namiji ya zakke wa mace ko mace ta rinƙa yin wani abu wa namiji, a kunna wa mata sun je gidan biki suna kallo. Wata da a gidanta ba ta wannan kallon, amma tun da an ba ta dama tana zuwa gidan biki akai-akai, to yanzu ta je ta kalla, ko ba ta kalla ba ƙawarta ta ce mata ki da Allah zo ki zo yau rana ɗayan ba za ki zo ki da abin nan ba, kin zo kin takura wa kanki, wai ke ustaziya, mijinki Ustaz, to ke ma ustaziya ce? Kar ki zo ki takura wa kanki. Shi dai namijin da ya ga zai takura ya je ya ta yi, amma ke ki tsaya ki sake, ki miƙe ƙafa ki more. Duniya ce, da kin yi ne, ai da baki ba, yanzu kuma lokacin ki ne. Kamar yadda aka yi magana ne wa wata yarinya budurwa, aka ce ki ji tsoron Allah, ki gyara halinki, ki daina yawan karance-karancen littattafan nan na soyayya. Ki ji tsoron Allah, abubuwan da kike da maza, yau wannan ya ɗauke ki, yau wannan ya miki magana, yau wannan ya riƙe hannunki, yau an ganki a ɗakin wane, yau an yi kaza, an yi kaza. Gaskiya wannan bai dace da ke ba, kuma wannan kina zubar da mutunci ne da kimar mata. Sai ta ce eh lallai ma lokaci ne, al'amari ne na lokaci, ai in na tsufa ba zan yi ba. Eh, in kin tsufa ba za ki ba, kya tsufa a kabari ai. Eh, lokaci ne, da muna yara ƙanana ba mu san ciwon kanmu ba, mu san daɗin duniya ba, ai ba ma yi. Kuma kowace mace in ta zo lokacinta dole ne a batta ta yi abin da za ta yi, ta ci moriyar lokacinta. Wata ran ai ba zan yi ba, abin da take faɗa hujjarta kenan na yin tsiya. Yanzu ke baiwa Allah lokacin naki sai ki lalata shi da sabon Allah. Yanzu haka Aisha ta rayu, mata Annabi, haka Sauda ta rayu, Ummu Salama, waɗannan manya-manyan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Zainab, su Maimuna bintul Harith, Juwairiya, haka suka rayu. Ke da aka ce ki koyi da su irin su Fatima mata yar Annabi, wannan ba daidai ba ne, an yi asara kuma an zubar da tarbiyya wallahi. Kallon fima-fiman nan jama'a yana daga cikin abin da yake rusa gida. Kallo kallo wanda kuma sai an sha wahala kafin a raba mace da kallace-kallace na banza. Wata yanzu falanta a cike yake da kasassuna, in gaya muku, na tsiya na barna. Duk 'yan wasan kwaikwayon nan ba wanda bata san shi ba. Ta san Rabilu, ta san ɗan Ibro, ta san wane ne, ta san wane ne, duk ta san su. Yanzu da zan ba da jarabawa in ce a rubuto mun sunansu, sai an cika mun takarda. Amma da zan ce a rubuto mun sunan sahabbai guda 20, wallahi ba lalle ba ne a iya. Amma waɗannan mutanen masu lalata tarbiyyar mutane, 'yan wasan kwaikwayo, da mazansu da matansu, da mawaƙansu da masu rawansu, duk an san su. Ana sa waƙar wance za ce a wance ce wannan, wallahi ina son waƙarta, ina son wasanta, ina son fim ɗinta. Yi sun gama saye ki gaba ɗaya, sun kammale da zuciyarki da tunaninki gaba ɗaya, sun raba ki da addini, kuma ba kya tunanin kabarinki. So wannan abubuwa ne da suke lalata rayuwarmu, kuma suna yi mana illa, su yi mana illa akan kanmu, su yi mana illa akan 'ya'yanmu da tarbiyyarmu. Babu uwar da ta isa ta zo ta hana 'ya'yanta kallon fima-fimai in dai ita bata daina ba. Kuma ku je ku tambayi masu kallon, me kallon ya haifa musu, me suka samu? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya.
Muhalafa ko fasadi na takwas da mata suke a gidajen biki, sanya kaya na tsiraici wanda ya ci karo da addini, ya ci karo da kunya, ya ci karo da ladabin musulunci. A gidan yini ake koyan diresin na rashin mutunci. Idan wata ta ɗan lazimta tana ɗan sa hijabi da niƙabinta, za ta ga ƙawarta ta taho da ita sai gyale iya ƙirjinta. Ke yanzu yaushe za ki zo ki takura wa kanki wannan rana, ranar shaƙatawa, ranar hutawa, ki je ki ɗebo wa mutane uban hijabi raɓaɓe raɓaɓe. Akwai wadda ma hijabin ma wallahi sai ƙawayenta sun cire mata, da Allah mu ki cire mana wannan. Akwai wata da bakinta take gaya mun wai ta saka kaya na musulunci ta je gidan biki. Kaya ne na musulunci, ta lulluɓe jikinta ta je gidan biki. Tana zuwa ƙawayenta suka lulluɓe ta, a ba za mu yadda ba, mu ba za mu yadda ba, mu ba wani ustazanci da za a mana nan. Ke da Allah nan ɗin za ki zo mana da wani abin nan, da Allah ki cire, da Allah kaza kaza. Aka yi ta wulaƙanta ta, wai ke ne ke kika fa kowa tsoron Allah, da Allah ki tsaya ki abin nan, da Allah kaza, da Allah, irin wannan ɗabi'un. Ta ce a ni ku ƙyale ni, haka na zaɓa, kuma ni haka nake so, kuma haka zan rayu. Ta ce sai da ta yi da gaske tukun suka ƙyale ta, amma da jigari jigari suka samu, wallahi sai sun cire mata hijabin su yafa mata gyale. Kina ji kina gani a mai da ke yar iska. Ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku. Kuma ina maimaita wannan magana ne saboda waɗanda suke da ɗabi'a irin wannan ɗin, masu yin haka ɗin. Akwai wanda in kin ganta da hijabi makaranta za ta, idan kin ganta da hijabi masallaci za ta, in za ta je masallaci. Amma gidan yini daman ba ma maganar hijabi, tana da gyalanta na fitar gari. In za ta je makaranta ba ita bace ba, in za ta je suna ba ita ba ne. Akwai wata ɗaliba ta wata ran da na haɗu da ita a wata jami'a. Na san ta ɗaliba ta ce a makaranta, fuskar ta ma ba a gani, hijabi rakib, ga niƙabi wuluk, safar ƙafa safar hannu, shiga dai ta musulunci, masha Allah tabarakallah. Sai wata rana haɗu da ita a wata jami'a, Allah ya sawaƙe, a tsakiyar maza, wasu a dama wasu a hagu, sun sa ta a tsakiya, ana tafiya ana tsiya. Gaba ɗaya kaya na tsiraici na rashin mutunci, gyalan ma babu shi, sai wani munafikin mayafi. Ni na ɗauke shi munafiki, wani wai raka ni jahannama ake cewa, ko in ce raka ta jahannama. Wani yana nan wani mai kyalkyali kyalkyali, mai yauƙi yauƙi, ɗan siriri haka kamar tarha da mata suke ɗan ɗaurawa a kai ɗin nan su ɗan abin nan haka. Shi ta ɗan jefa kawai a kafaɗarta kawai. Amma a makaranta yanda kika ga mala'ika haka take saboda tsabar taƙawa. Amma a jami'a, subhanallah, ko kare ya fi ta tsiraici. Ina gajiya malam, lafiya ƙalau. Muna haɗa ido da ita yadda kika san an zuba mata ruwan zafi. Ni ma ɗin sai na rasa inda zan jefa kaina. Na ce ni ko me ya biyo da ni ma nan muka haɗu da wannan baiwa Allah. Kin san akwai abin da idan mutum ya yi sai ka ga dama baka gan shi ba. Ni kaina sai da na ji kunya. Ni kaina da na ganta, saboda kamar wato ba a ci sa'ar tarbiyyar ba. Da ban ganta ba da ban yi wannan wa'azin ba. Kuma har yanzu abin yana damuna a raina in na ganta kuma ina kallanta da wannan abin. Akwai wacce kuma ita ma ina faɗa ne saboda akwai ɗaliban da suke yaudara kansu je makaranta da shigar musulunci ta makarantar islamiyya, islamiyya musulunci, boko kuma kafirci. Ita ma na haɗu da ita a wani wuri, na haɗu da ita. Ɗaliba ce ita ma. Ta saka jeans, ta daɗa ɗora rigar jeans ɗin, an saka hula irin ta maza ɗin nan ta fesin kam. Na ce a a kuma da fa a makaranta suna gaba. Da an yi magana hadisi ko an yi aya suna cikin masu ta'aliki, ga hijabin ta harkar. Amma mu nan tunda ustazai ne a makaranta, a ɗebo mana hijabi rababe rababe a zo a zuba mana shi.
Can kuma tun da wurin 'yan duniya ne, su ma bari a je a ja da su a haka. Jama'a, wannan ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Mutum ya zo la ilaha ula'i wa la ilaha ula, muzabzabina baina zalika kenan. La ilaha ula wa la ilaha ula, kai ba can ba, kai ba nan ba. Ya ke uwata mace, ya ke yar uwata, ya ke baiwa Allah, a san ki wuƙa kaifinki ɗaya. In gabar gabar, in yamma yamma, in kudu kudu. Musulunci musulunci tsantsa kawai. Duk inda kike ɗin nan haka ki, daga nan har Amerika, da mutuncinki kuma a haka zaki da. Allah ya saka muku da alheri, ya ba ku ikon aikata abin da ake ja muku kunne a kai. Allah ya kawo lokacin da yanzu mata suna wuce gona da iri dangane da sanya suturu na a gidan biki, kayan da ake sawa za a je gidan biki. Kuma da yawa yawa gidajen biki yanzu cakuɗa ake da maza da mata. Wajibi ne maza ku ji tsoron Allah, ku tsare wa mata kimarsu, ku daina barin maza suna shiga gidajensu lokacin da suke biki. Alal aƙalli a daina barin maza suna shiga. To amma yanayi ne na rayuwarmu, mutane an dasa musu rashin ƙyaman namijin. Yanzu ruwa fa mutum zai siya, ruwan sha mutum zai siya a wasu wuraren inda ake sai da irin ruwa ko na jarka ko na wani abu, ko wanda ake kawo fiya wata a mota ko wani abu. Ruwa mace za ta sa a kawo mata. Mai ruwan nan haka zai zo sai ya ratsa gidanta, ya shiga ɗakinta, ya kai mata. Kuma za daga ita sai ita, babu hijabi babu komai. Ruwa maimakon ma ta ɗan kauce ta ba da wuri ta ce a zuba mata, wallahi tana tsaye suna hira da shi suna magana. Ya gama zuba mata ta lale kuɗi ta bayar, ga ta gashi yana kallonta tana kallon shi, kuma a ranta ba ta jin cewa ta saba wa Allah. Da yawa akwai matan da suke da irin wannan ɗabi'ar. Mai ruwa ya san sirrinki, mai ruwa, mai sai da ruwa, ɗan ga ruwa da yake tura kura yana kai miki ruwa gida, ko wanda suke yawo suna sayar da fiwa wuta a mota ko a wheelbarrow, sai a ce shiga ɗaki ka je kai mun har falonki har ɗakinki. To wata kan ma tana da roba a ban ɗaki, sai ta ce shiga ban ɗaki ya juye mata, a'a ni wannan jarka ba zan iya ɗaukan ta ba, shiga da shi ka je ka zuba mun. Mai ruwa ɗan ga ruwa ya shiga miki ban ɗaki, baiwa Allah baki da sirri, ba sirri, ba kunyar Allah, ba kunyar musulunci, ba mutunta mai gidanki. Shikenan kuna tafiya a titi yana ganin tsiraicinku. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata, ku gyara. Mai gyaran wuta sai ki zo ki shigar da shi ɗakinki, kina nan ga ki gashi yana kallon ki. Mai kwan ki ɗan kauce ki sa yaron ki babba ya tsaya tare da shi a miki gyaran. A'a, kina zaune kin hau kan kujera, kin ɗora ɗaya kan ɗaya, kina jira ya gama gyara, tunda ke ce mai gidan, ki sallame shi. Da masu hira da direba a cikin mota. Direba ya ɗauke ki, direban Alaji mijinki, daga nan zai kai ki wuri kaza. Wane ina gajiya, lafiya kalau, to ya al'amura, ya iyalinka, wane ni gani yake kana haske wallahi, lalle wance tana kula da kai. Suna cikin mota suna munafurci, yau ba wanda zai gane tunda yana tuka ta a mota. Shi kuma direba sai ya gyara gilas, kun san akwai irin gilas nan na tsakiyar mota, sai ya gyara ya karkatar sosai, yana tuka mota na a hajiya ƙwarai kuwa, ai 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 lalle al'amari alhamdulillah, yana duba kale ya je ya jefa su a rami. Da yawa akwai matan da a mota wallahi suna keɓance suna hira da direbobi. Kuma ba ƙyale ku za mu yi ba. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata, ku sani Allah yana biye da ku, yana kallon ku, akwai mala'iku har a cikin motar da kika shiga. Ina ke ina direba, ya ja ki kawai ya kai ki, daga gaisawa shikenan. Ki ci gaba da karatun Qur'ani ko ki ci gaba da binciken ki na wani abu, kina cikin motar ki kina zaune, ko ki shiru kina zikiri, ya sauke ki ki fita. A ji tsoron Allah a gyara. Da yawa yawan mata da suke sa munanan kaya da kaya na tsiraici a gidajen biki, suna yi ne taqalidan lil gharbi, dan koyi da turawa. Sun manta da al'adunsu na musulunci, sun manta da tarbiyyar da iyayensu suka yi musu.
Wallahi ana samun matan da suna irin shigar da wallahi cinye su ma sai ta bayyana. A sa siket, mugun siket ɗin gaya miki, a gidan biki, musamman yara 'yan mata. In dai mace za ta yi sa kayan da cinyarta za ta bayyana, ai tsiyar ya ta kai ko ina a jikinta, babu inda baya bayyana. Ta fitar da abubuwa na fitina. Wuya kan daman ba a magana shi, yayi wannan araha ne, kyauta ma kowa zai gani. Tana tafiya cikin tsiraici. Ana sanya waɗanda ma suka sa kayan, to sai su sa shaffafa, transferable, transparent, wanda ana hango abin da ke jikinta. Wai yanzu wani fashion ne, in ta yafa kayan ko ta yafa wato material ɗin, to ana hango jikinta. Wai wannan wani fashion ne yanzu, ana hango jikinta, wai wannan shine burgewa. Suna sa kayan da yake ɗaukan hankalin maza don dole a gansu. Suna sanya kayan da yake tada sha'awa ta maza. Wannan saɓon Allah ne kuma haramun ne. Ya zo a hadisi mai ban tsoro, riwayar Imamu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, Abu Huraira ya karɓo daga Annabi, ya ce Annabi yana cewa: "Sinfani min ahalin nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna an-nasa", a wata riwayar yadribuna biha an-nas, "wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun", a wata riwayar mumilatun ma'ilatun, ru'usuhunna ka asnimatil bukhti alma'ila, la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha, wa inna rihaha latujadu min masirati kaza wa kaza. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, ku ji shi da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa akwai wasu simfi kala biyu daga cikin mata 'yan wuta, ko kuma simfin mutane kala biyu 'yan wuta ne. Idan kina tambaya waye 'yar wuta, to gashi nan Annabi ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to ni dai ban gansu da idona ba, ma'ana Allah bai kai shi lokacin da zai gansu ba. Yace za a yi wasu mutane, qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar ko ka aznabi al baqar yadribuna an-nasa biha ko yadribuna an-nas. Suna da bulali a hannunsu, kamar wato tsumagu a hannunsu, suna riƙe tsumagu a hannunsu kamar jelar saniya. An san jela, bindi ko tail. Suna dukan mutane. Za a zo zamanin da za a samu mutane suna dukan mutane. Shine wasu malamai suka ce irin 'yan doka ɗin nan masu dukan mutane, wanda za su shigo kasuwa ana dukan jama'a, ko wasu jami'an tsaro da suke riƙe bulali a hannunsu suna jibgar mutane haka kawai. To duk wanda yake wannan ya shiga wannan layin da Annabi ya faɗa cikin wannan hadisin. Manzo Allah ya ce akwai kuma wasu mata kasiyatun ariyat, a ido haka gashi dai sun saka kaya, ariyatun, amma tsirara suke yawo. Kasiya ariya, abin mamaki, kasiya ta sa kaya, ariya amma tsirara take. Kenan ya ku iyayena mata, akwai matan da sun saka kayan amma kayan bai rufe musu tsiraicinsu ba. Su ne saka matsatsin kaya, su ne saka kaya waɗanda suke shara-shara, su ne saka kaya waɗanda yake masu shape, masu shape. Akwai kaya da mata suke masu shape, ko ina da inda ake ɗaukansa. Duk wannan su ne ariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa suna tafiya suna karkata, suna kada jikinsu. Ba ta tafiya haka, tafiyar ta yanga take, tafiyar fitina, tafiyar sharri. Kuma suna ɗaukan hankalin mutane, suna ɗaukan hankalin mazaje. Ga kansu, ru'usuhunna ka asnimatil bukht, an tara gashi, An yi ciko, ya yi tsini, an fidda shi, da masu ƙarin gashi duk sun shiga. Akwai masu ƙarin gashi, wata ta sa na dawaki, a'uzu billah, kana ɗan adam ka sa gashin doki. Wata kuma tsummo kara ma take zuba, duk mun san sirrin tsumma ne. Akwai masu saka kofin shayi ma a cuci maza, a yi shi haka ɗan tuntun nan a baya, sai daga baya sai a sa mai ɗan ribon irin na yaran nan a ɗan sako shi kaɗan. Akwai wanda ta saka gajerun wandunan ƙannenta, ƙwarai kuwa, ƙawarta ta san abin da take, ƙarya take. Aka zo wani abu ya haɗa su a makaranta a aji, kamar ta kuskure ta ɗan buge abin, tana bugewa sai ƙyararam gwangwanin madara ya faɗo, ƙararau sai ga kofin madara shi ma ya faɗo. Ashe ta saka gwangwanin madaran da kofin madaran, kofin shayin da kuma wandunan ƙannenta irin fan-fan ɗin nan ta sa ta ɗan cuccusa haka, an samu an ɗan ɗaure, an ɗan jefa ɗan kwali, tana tafiya ƙawaye suna cewa ka amma wance wallahi Allah ya hore miki gashi. Na alhamdulillah, arziki ne na Ubangiji. Ashe ƙarya take yi. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Da waɗanda suke yaudaran mazajensu su tukuikuya zani, zani za a zo a tukuikuya ba komai kuma a tukuikuye shi, a tukuikuya a zuba shi haka, ana ganin kamar an ƙara gashi. Da wanda ma gashin ma kitson ma sosai suke zuwa, gashi nan a kanti ana sayarwa. Wannan gashin da ake ƙarawa, wuta kuke ƙarawa kanku. Za ki ga kowa ya san ki ke bahaushiya ce ko baƙa ce ke ko ma fara ne dai bahaushiya ce ko bafulatana ne ko me, kowa ya san iya yanda gashin yake. Amma yake ga wata ta saka gashi har gadon bayanta tana tafiya walale walale, ashe na doki ne. Me za a yi da gashin doki kuwa? Allah ya sauwaƙe. To annabi ya ce irin waɗannan matan da suke wasa da kawukansu, suna da kansu kamar tozon raƙumi. Albukht, an san tozon raƙumi, an san bujimi ai ko? Bujimi ba yana ɗan tozo a bayan shi ba? Ba za ga tozon yana in yana tafiya yana motsi ba? To ita ma haka tana tafiya, kan nan yana kaɗawa, kan nan yana kaɗawa. To haka na raƙumi ma yake. Annabi shi la yadkhulna aljanna, irin waɗannan mata ba za shiga aljanna ba. Duk matar da take yawo tana bayyana tsiraici, wallahi ba shiga aljanna ba. Wannan hadisin kaɗai ya ishi mata tashin hankali. Ina waɗanda suke zuba ido su ƙyale matansu ko 'ya'yansu na tsiraici? Ina waɗanda ta dalilin shiga jami'a ko shiga kwaleji ko zuwa makaranta ana fidda tsiraici, an fidda komai ya fito fili. La yadkhulna aljanna, annabi ya ce ba za shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, waɗannan mata ba za su ji ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyadu billah. Allah ka ba mu tsaro da kariya. Allah ka tsare mana 'ya'yanmu, ka tsare mana iyalanmu. Wala yajidna rihaha, wallahi ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Yace ana jin ƙanshin aljanna ne tafiyar shekara kaza da kaza da kaza. A wata riwayar tafiyar shekara 500 tsakaninki da aljanna, tafiyar shekara 500 za ki jiyo ƙanshinta. To daga sutura kawai, akan sanya kaya kawai, bayyana tsiraici kawai ya haramta miki shiga aljanna. In dai haka ne, wannan gidan biki ai ya zama asara gare ki zuwansa. Shi yasa manzon Allah ya faɗa a wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, riwayar Imam Bukhari ne, cewa rubba kasiyatin fid dunya ariyatun fil akhirah. Da yawa akwai matar da za ku ganta a duniya kamar ta saka kaya, a duniya tana sa kaya, amma wallahi a lahira tsirara take, a wurin Allah tsirara take. Ni ina mamaki ƙwarai da gaske yadda mata suke da sha'awar tsiraici, suke ƙaurace wa sutura ta musulunci. Musamman za a je kasuwa ko za a je makaranta, ko musamman 'yan mata wanda ba su yi aure ba. Wai an gaya musu cewa wai in sun yi wannan a nan ne za a samu miji. Yanzu ke lalacewa ki ta kai ga Mijin da zaki samu ɗin zaki neme shi ne da tallata jikinki a titi? Ki fita ki bayyana tsiraicinki a bakin titi, shine anan zaki samu miji? To bari in gaya muku, mazan yanzu suna auna mace su gane mace kirki ce su aure ta. Mai rufe jikin nan, mai lullube jikinta, mai sa hijabi, mai sa niƙabi, wanda take da kunya, take da mutunci, irin wannan matan su suka fi tsada. Kuma wallahi da wahala ki ga mutumin banza ya je neman ta. Daman mutumin banza kan ko ƙofar gidansu ma bai isa ya je sallama ba, dan ya san ba ajinsa bane, ba layinsa bane. Wacce take ko 'yar banza, mai banzanci, mai shaidanci, mai bayyana tsiraici, to irin ta ne za su je neman ta. Irin ta ne za su je neman ta. Duk macen da ta bayyana kanta irin yadda kika bayyana kanki a unguwarku, in mutunci 'yan mutunci su zo gidanku. Idan ba mutunci ba kuma, to wallahi mara mutunci ne za su zo gidanku. So ya kamata da Allah a kiyaye, ku kyautata darajar da Ubangiji ya muku, ku mutunta kanku, Allah ya mutunta ku. Idan kun yi wannan, kun rufa mana asiri mu kanmu a rayuwa. Namiji bai zai je fada cikin sabon Ubangiji ba. Idan kuma ba ku yi haka ba, to shikenan za ku fada fushin Allah, kuma azabar Allah ta tabbata a gare ku, tunda ba ku gyara abin da Allah ya ce ku daina ba. Bari in gaya muku wani abin da yake da ma bala'i da tashin hankali dangane da mace ta rinka bayyana tsiraicinta. Wannan abu ya munana ƙwarai da gaske. Kun ga ana samun kambun baka. Me kambun baka? Irin abin da mutane suke faɗa yanzu, irin wai maita ɗin nan. Idan kina bayyana jikinki, in wani ya gani ko wata ta gani ta yi sha'awa, to shikenan sai bala'i ya same ki. Yanzu Allah ya halicci mutane, akwai waɗanda idan sun ga abu suka yi sha'awarsa ya burge su, ko 'yar uwarki mace ce, yayin da ta ganki, ta ga kin bayyana jikinki, ya shiga ranta, to sai ki kamu da ciwo. Bari in buga muku misali. Yanzu akwai wanda idan ka sayi mota, ya ga motan nan ya ce, kai, wane ya sayi mota kam, wane motarsa tana da kyau. In dai bai ce masha Allahu tabarakallahu ba, to wallahi motar nan sai ta samu matsala, ko dai ta yi haɗari, ko kuma mutum yana ji yana gani a koro masa shanu ya je ya baza shanun nan, ya baza su su baza shi, ta yi raga-raga, sai a ce a kwanan nan ya sai motar nan sabuwa, amma ya je ya yi haɗari da ita. Daga nan an haɗa ka da gareji. Ashe mai kambun baka ne ya gani bai ce masha Allah tabarakallah ba. Idan kika haihu, daga barka barkan nan da ake yi, idan wata in mai bakin ne ta zo ta gani ta ce kai, wance ta haifi ɗa, wance ta haifi ya, bata ce masha Allahu tabarakallahu ba, tana tafiya yaron nan zai kama gudawa. Daga nan sai kwanciya, sai gadon asibiti. Kai in ma ya kawo da ƙara kwana, wallahi sai dai ki ga yaron ya mutu ko ta mutu. Akwai a cikin mutane da in sun ga abu, daga ganin wannan abun, in dai ba sun yi addu'a ba, wannan abun ya shiga uku. Shi yasa ake so abu mai na ni'ima a lullube shi ake. Ko gida ka gina mai kyau, kai masa fenti, ka gyara shi, kai menene, idan mai wannan kambun bakan ya zo ya gani, yana gani, kai wannan gida ya yi kyau, bai yi addu'a ba, to wallahi gidan nan sai ya fara tsatsagewa. Ko ki ji wata ran ba a sani ba, kawai aji ya kaure da gobara, ya ƙone ƙurmus, ko bala'i ya ta samun ka a gidan, saboda mai kambun baka ya yi magana. To shine malamai suke cewa mace ta rufe jikinta, ta lullube jikinta, ko ba dan komai ba, dan gudun wannan ainu din da manzon Allah ya faɗa, ya ce al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne. Bari ba ku kissa wasu daga cikin sahabbai da zai daɗa gaskata abin da na faɗa ɗin nan. Wani daga cikin sahabbai wata rana ya cire rigarsa, ya je bakin kogi yana wanka. To gaskiya shi wannan sahabi mutum ne kyakkyawa, yana da kyakkyawan jiki, yana da kyakkyawar halitta, masha Allahu tabarakallah. Wani mai irin wannan kambun bakan ya zo wucewa, sai ya hango shi ya miƙe, sai ce kai, gaskiya wani Allah ya ba shi halitta, Gaskiya wane yana da kyau, duba kaza ɗinsa, duba kaza ɗinsa. Ku lura fa, namiji ne da namiji. Wallahi wannan bawan Allah, ina gaya miki, yana gama wankan nan ya sa kayansa sai ya faɗi, sai fagamniya, sai suma, sai ciwo, sai neman magani. Yaya aka yi lafiyarsa kalau yana wanka, kaga kaga ga abin da ya faru daga abin nan. Sai aka ce a'a, ai an ji wane ya zo wucewa ya faɗi magana, ya ga jikinsa ya faɗi magana, ya ce wannan yana da kyau, yana da kaza. Sai aka ce to ai maza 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 a je a samu shi wancan mutumin da ya gan shi ya yaba ɗin, ya je ya yi alwala, a tattaro ruwan alwalan a zo a yi wa wannan mara lafiyan wanka da shi, a yayyafa masa a jikinsa. Take aka je aka yi haka, aka ce kai bakinka ba yi da kyau, kuma ka ga abu baka ce masha Allah tabarakallah ba. Ya je ya yi wannan alwala, aka ɗauko ruwan aka zo aka yayyafa wannan, ana yayyafa mai ya miƙe. Ga wani kuma hadisin bayan wannan, ai kun san Sa'ad ibn Abi Waqqas, sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin ayoyin nan da suke magana akan wato a cikin kissar suratu Yusuf, kissa Annabi Yusuf da shi da 'yan uwansa. Baban Annabi Yusuf, Annabi Yaquba, shi ya ce wa 'yan uwan Annabi Yusuf yayin da za su shiga garin Misra, ya ce la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa fa inni la ughni ankum min Allahi min shay ko shay'a. Kar ku shiga ta gari, kar ku shiga garin nan ta ƙofa ɗaya gaba ɗayan ku ku 11. Idan za ku shiga ku rarraba kanku, waɗannan su shiga ta nan, biyu su shiga ta nan, biyar su shiga, uku su shiga ta nan, huɗu su shiga ta nan, kaza. Malamai suka ce me hikimar da suka sa ya sa wannan dattijon Annabi Yaquba ya ce kada su shiga ta ƙofa gaba ɗaya su ɗin nan su 11 rugus? Aka ce saboda kyawawan mutane ne 'yan uwan Annabi Yusuf, Allah ya musu halitta mai kyau, a cikin mazan ma daban suke. To ya musu wannan ne don su guje wa al'ainu, kambun baka, kada a gansu a yi sha'awar su je su gamu da matsala. Tunda namiji ma akwai mazan da suna da kyakkyawan halitta. To don ya kare kansa, ya kare 'ya'yansa daga wannan, da taimakon Allah ya ce su rarrabu. To ke yanzu ana wannan bayani, ƙur'ani, hadisi akan wannan, ya kamata ki je ki rinka buɗe jikinki, kina fita kina yawo jikinki a bayyane. In kika je wata ta ganki ta kassara ki ba. To kuma a nan nake jawo hankalin mutane kamar yadda malamai suke faɗa. Yaya mutum zai iya gane cewar yana da wannan matsalar? Babu wata alama da ake ganewa mutum yana da wannan matsalar, sai dai in ka yi magana akan wane da wane kaga sun samu matsala, to ka gane kana da kambun baka. Shine Hausawa suka juya abin suke cewa wai wane maye ne ko mayu ko wani abu. Babu maita a musulunci irin wannan maita ta gargajiya, tsafi kawai mutane suke yi. Amma wannan al'ainu, kambun baka din akwai shi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari, manzo Allah ya faɗa, riwayar Imam Ahmad an faɗa, manzo Allah yana cewa al'ainu haqqun, lalle kambun baka gaskiya ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda ya ga wani abu, wannan abun ya burge shi, ya kayatar da shi, yana ganin abun sai ya ce masha Allah tabarakallah. Mota ce kika gani wani ya siya, masha Allah. Yar uwarki ce ta haifi jariri mai kyau, mai halitta mai kyau, masha Allah tabarakallah. Yar uwarki ne ta yi aure, kika je gidanta kika ga an mata kayan arziki, masha Allah tabarakallah. Ke ce da kanki kika haifi ɗa ya fito lafiya kalau, ko ya ta fito lafiya kalau, masha Allahu tabarakallah. Mai gidanki ne ya zo da kayan arziki ya kawo atamfa da kaya da menene, masha Allah tabarakallah. Wannan shine makarin wannan bakin. To ke ma ina baki shawara, ko ɗanki ko kanki kika ga ana yawan kallon ki, to ki rinka masha Allah tabarakallah. Dan ba mamaki mai irin wannan ɗabi'ar ta ganki ta jefa ki cikin masifa.
Ko haihuwa, waɗanda ake musu barka barka, kina ta miƙa yaro, ko kin je gidan biki ana karɓan ɗanki, ɗanki yana da farin jini, an zo makaranta ko an zo taro, ana ta karɓa ana yawo da shi, kowa yana so ya riƙe shi, bouncing boy, an sa mai turare, yana da ban sha'awa. Kina miƙawa ki rinka masha Allah tabarakallah. Da kin haɗa ido da wata ki rinka masha Allah tabarakallah, dan kakki je wata ta kifan miki da yaro. Wannan shine maganin wannan kambun baka ɗin. Ban sani ko ana fahimta ta. To na faɗi wannan bayani ne idan har an ce mana mu kiyaye wannan abin saboda kar mu kamu da cuta da ciwo. To da Allah ya kamata iyayena mata ku rinka fita kuna bayyana tsiraicin ku. Wannan ba daidai ba ne. Ya zo a cikin riwaya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, kamar yadda riwayar Imam al-Hakim ya kawo ta a cikin al-Mustadrak nasa, kuma Albani yake cewa riwayar ingantacciya ne. Mazala ce idza ra'a ahadukum min nafsihi aw malihi aw min akhihi ma yu'jibuhu, idan ɗayan ku ya ga a kan kansa ko a dukiyarsa ko ga ɗan uwansa abin da ya burge shi, falyad'u lahu bil baraka, to yayi masa addu'a Allah sa albarka. Lalle ya mai addu'a Allah sa albarka. Fa innal ayna haqqun. Manzo Allah ya ce kambun baka ɗin nan fa gaskiya ne. To ashe mace kya iya cutuwa da yar uwarki, aboki yake ta ga tsirecin ki, ta ga wani abu na jikinki, ta jefa ki cikin masifa. Hassada tana fa tasiri jama'a, hassada da kuke gani. Yanzu idan Allah ya miki wata irin halitta ko na makamancin wannan, in wata ta gani tana miki hassada, wallahi ya kamu da ciwo. Ki rufe jikinki baiwa Allah. Lokacin munasabat, lokacin biki, lokacin taro, lokacin fati, lokacin waye, ku kiyaye. Lokacin aure ku rufe jikinku, ku mutunta kanku, ko da ku cikin 'yan uwanku mata ne. Abu na tara, barna ta tara da mata suke yi a gidajen biki. Ke dawo inuwa, waɗannan duk a dawo da su inuwa. Ke yin hizba nan ku dawo da su inuwa, ga inuwa nan su zo su zauna. Waɗancan ma da kuke rana ku dawo ga inuwa nan, ku dawo inuwa nan gurin. Sai a ɗan bar hanya a sa su a inuwa su zauna. Kuma matso, kuma matso, yawwa, sai a buɗe musu hanya. Abu na tara daga cikin barna da fasadi da mata suke yi a gidajen biki akwai ikhtilatur rijali bin nisa, cakuduwa tsakanin maza da mata. Cakuduwa kamar yadda muka yi darasi, muka yi bayani akan wato illolin cakuda tsakanin maza da mata, ba sai na maimaita ba. To wata za ki ga ta dalilin zuwa gidan biki take koyo irin wannan ɗabi'a ɗin mara kyau. To ya kamata ku kiyaye. Abin da ya sa ku ne matan, ku ne kuke yin bikin, to ku daina bari ana haɗuwa maza da mata a gidajen bikin ku, ku daina bari. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa Allah, haramun ne kamar yadda muka yi bayani. Abu na 10 cikin kurakurai da barna da mata suke koyowa a gidajen yini, gidajen biki, akwai jinkiri da latti yayin da aka gama biki, sai kuma a zauna a kama tattaunawa da ƙawaye, a ƙi a koma gida. Mai gida ya dawo ya ta koran sauro, ya baki ki dawo bayan azahar, bayan la'asar, ki ɗora masa abincinsa, ki ɗora masa tsanwa, amma sai ya dawo gida ya zo ya tarar da ke baki dawo ba. An cuci mai gida, an zalunce shi, an ha'ince shi, an shiga hakkin aure. Latti da ƙin dawowa gida da wuri. Wannan ta sa wani ma sai ce to in dai haka ne daga yau na daina barin ki ai, ba sai na baki dama za ki je ba. Wata kuma daga nan sai ta biya gidan ya fendonta, ya gwalgwal ɗinta, kishiyar balbalinta, gashi nan dai. Abu na 11 cikin ɓarna da mata suke a gidan yini, jinkirta sallah. Jinkirta sallah. Allah ya ji kan sallah kam dama a gidan yini. Akwai wanda ma ba sa ma yin ta ma gaba ɗaya, sallah ma ba sa yin ta.
To masu ɗan ƙoƙari ne ma ake ɗan jinkirta ta, wasu wallahi yin ta ma ba sa yi. To duk wacce ta je gidan yini aka koya mata jinkirta azahar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, ta yi asara kuwa. Su wane, su wance iyayen biki, ba ta da tayam kullum, sallah ma ba ta iya yi. Abu na 12, annamimanci. Kun san Allah ya faɗa sallah tana da lokaci a can kenan. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mafi kyawun aiki kuma da Allah ya umarni da a yi shine yin sallah, kamar yadda annabi yake cewa abin da Allah ya fi so as-salatu ala waqtiha, yin sallah kan lokaci. To akwai kuma giba da annamimanci, kamar yadda muka yi bayani a can. Annamimanci shine ƙarin haɗa wata da wata. Wata a gidan yini za ta koyo haɗa wuta, ta zuga wance ta haɗa wane da mijinta, wance da mijinta, wance wane da matarsa. Kuma duk a gidan biki ake koya musu wannan training ɗin na tsiya. Abu na 13, sata. Sata, sata. Ana sata a gidan biki. A sace takalma masu kyau, a sace ainihin wato zobbe, in mutum ya cire zobensa zai alwala, ko sarƙa ta cire za ta yi alwala, a sace. A sace awarwaro, a sace gwalagwalai. Wata daga nan za ta je ta koyo. Bayanin satan nan a kansa zan tsaya insha Allah ta'ala, saboda akwai bayanai. Ana illata mata, ta kai ga yanzu idan za ki yi biki a gidanki, duk wani kaya mai muhimmanci sai kin tattare, saboda barayi za su zo gidan. Waɗanda kika gayyatan su ne barayi, gafiyoyi, ɓeraye. Sai jido da kin yi gala-gala za su yashe ki. Zani fa in kika kuskura ɗanki ya miki fitsari a jikin zani, kika ɗan ɗauke kika shanya shi, in dai zani mai tsada ne, wallahi wata za ga za ta kewaya kamar ban ɗaki za shiga, tana janye zanin nan sai ta tukuikuye shi, sa shi a ƙugunta, sai ta sallama, "Ni kan na tafi, sai gobe." Eh, kin tafi tunda kin sace. Akwai amaryar da ta zo bata san kan logar abun ba, ta zo aka shigo ana mata murna, "Kai, gida yayi kyau, Allah sa albarka, kai kaza kaza," da gwalagwalanta rabe rabe duk ta ajiye ta, ana duk wanda ta zo ta nuna mata. Ta tashi ta dan shiga ban ɗaki kamar za ta zagaya, wata na gefenta, wallahi zuwa ta ta kwashe gwalagwalan nan. Ni ɗin nan sai da aka zo aka yi magana, aka maka la taimaka da addu'a. Na ce, "Wace addu'a? Wace addu'a?" Sata. Amaryar ɗan gwalagwalan da aka sai mata na auren, wata ta je ta sace. Gidan bikin nan fa, gidan yinin nan yana tattare da tsiya da yawa wallahi. Allah gyara mana halin mu ya sa mu cika da imani. Za mu tsaya akan barna ta 13, ita ce magana akan sata. Mata suna zuwa suna sata a gidan yini. Allah gyara mana halin mu ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.